Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini, kashi na 30. Wata uwar harara Jummalo ta watsa wa Fita, domin ta tunanin ta zagin ta yi, sannan ga haushin shi don shi ya kawo matan da suka yi mata wanka da kuma sabulun da aka wanke ta da shi. Ganin haka ya ja ya matsa yana faɗin, "This girl is very rude o. Abinci nake son na ci, yunwa nake ji." Ta furta masa fuskar ta babu walwala domin har jiri take ji. "You mean food?" Ya tambaye ta yana kallon ta. "Kaga, ban san uwar abin da kake cewa ba, abinci nake so zan ci, in kuma babu sai ka gaya min." Ta furta cikin tsawa tana nuna masa cikinta, ta kuma kai hannunta bakinta alamun ci. A nan muka tsaya in ba ku manta ba, yanzu kuma za mu ɗora. "Okay, you mean food, you are fine girl, but no English." Banza ta yi da shi tana hararsa. Domin da ya ƙara cewa wani abin zaginsa za ta yi. Ganin kallon da take masa sai ya ɗauko filet da sauri ya zuba mata abinci. Kallon abincin ta cikin rainuwa, "An gaya maka mage ce ni da zaka bani wannan ƙaramin abincin?" Bai san mai ta furta ba, amma yadda ta yi ya gane rainawa ta yi. "See, go and eat, I will not add." Dala matsa banza, ni ko wanda ajiye ka bana tsoro, wallahi babu uban da zai min ƙauran abinci. Ta ce tare da ƙarasawa gurinsa za ta ture shi ta ɗiba abincin. Ganin haka Fita cikin fushi ya fara faɗa yana cewa, "Don't come closer me, I will beat you, cheeky girl." Kaftin da yake zaune a falo yana kallo, maganar Fita cikin hargagi ya sanya shi tsaki ya shiga cikin kicin ɗin. "Ke!" Ya daka mata tsawar da ya sanya ta tsaya tana hararsa. Fita sai ga lala ganin tana aika masa da mugun kallo. "Saboda baki da hankali, dan ba zaki da shi? Abin da ya fi dan ba zan yi in har bai bar ni na sanya abincin da zan ƙoshi ba. Na ce masa ina jin yunwa ya bani abinci kamar wanda jaririya za ta ci." Ta ƙarashe magana tana nuna masa. "Ke kuma ga ki jaka ko? Wannan abincin ne ba za ki ƙoshi ba?" "Eh, babu wanda zai sanya na rami wallahi, abinci zan ci. In ka ga ba za ka iya ba, sai ka mayar da ni inda ka ɗauko ni." Gani da take masa rashin kunya har da riƙe ƙugu, sai Fita ya matso kusa da ita tare da ɗaga hannu ya ce, "Hey girl, I will beat you because I will not stand and watching you disrespect my oga." Ba tare ta tsorata ba ta kalle shi ta ce, "Ka mare ni wallahi sai kai da na sani." Ganin da gaske zai mare ta sai kaftin ya daka masa tsawa. "Sorry sir, I want to teach her a lesson since she does not have table manner." Ya ce tare da rusunawa alamun girmamawa. Kaftin sai ya rasa yadda zai masa bayani don ya saurara mata, domin yadda ya ga ya harzuka ita kuma babu tsoro a fuskarta, wata rana za su iya yin ɓatacciya in baya nan, sannan duk abin da ya faru Daddy ba zai saurara masa ba. Sai ya rasa yadda zai yi masa bayanin ita yar'uwarsa ce, domin a gurin abin kunya ne ya ce ita matarsa ce. "Peter, this girl is my relative. Don't give her small food. Let her eat and take whatever she wants. On this village girl is your relatives? I never knew you come from village as you look dashing." Harara sai ba tare da komai ba, ya juya zai fita sai kuma ya tsaya kalle ta, ya banga mata rara ya ce, "Let her serve herself." Yana faɗin haka ya matsa tare da kamewa ya ce, "Okay sir." Sannan ya kalle ta da take ta hararar su da suke magana. "Madam, serve yourself." Wani banzan kallo ta yi masa, ganin ya buɗe mata kular, sai ta ƙarasa ta ɗauki kular saboda wasu irin kaji zuƙa-zuƙa ta gani. "Ruwa," ta ce masa, don bata ga inda za ta ɗauki ruwan ba. Buɗe mata firij wanda sai da ta yi dariyar mugunta, ganin yadda firij ɗin yake shaƙe da uban drinks da fruit ga su yogurt. Ɗaukar yogurt ta yi guda ɗaya da robar ruwa. Sannan ta fice tana murnar za ta yi party yau. "Eh, so you can eat all this food?" Ya tambaye ta ganin bata bashi amsa ba sai ya ce, "Na wawo." Yana tafa hannu amma bata kula shi bata fice. Falo ta dawo da ta zauna sai ta ji Aliyu ya daka mata mahaukacin tsawa. "Ba na son dabbaci. Tun da nake ba wanda ya taɓa cin abinci a falo, kuma in har ina falo ko wani guri ba ce ki zo ba, sannan a store za ki ringa kwana." Wani kallo za ta yi masa za ta wuce dining da ya nuna mata, amma jin kalamansa na ƙarshe ta tsaya ta ce, "Wallahi ba zan kwana a store ba, in ba so kake na kama hanyar Kaduna a ƙafa ba, kuma na kira Daddy na gaya masa. Harabar gidan ma ba zan bar ki ki rinka fita ba, barantana har ki kai gate, domin abin kunya ne mace ƙazama irin ki ba gidajiya tana zama a cikin gidana." Bata ce komai ba sai ta haye dining ɗin za ta ci abinci, komai ta tuna sai ta fasa ta matsa gefe. "Ka nuna mini ɗakina da Daddy ya ce ya shirya mini kayana a ciki." Zai yi mata magana ya fasa. Kansa ya sara saboda kallonta ma ciwon kai yake sa masa. Hannu ya sa nuna mata ba tare da ya ce komai ba. Sai miƙewa da ya shige ɗakinsa. Dariyar ta kai ce ta raka shi da shi. Ai wallahi bari na san gidan nan. Na gama bakunta.
Sai na zame maka ƙadangaren bakin tulu, domin sai kai gaggawar ba kanka zaɓin ko dai ka mayar da ni Kaduna ko kuma ka sanya na aikin soja. Ganin ya shige ciki, ta zauna ta yi fati abinta. Domin a taƙaice abincin da aka yi wa kaftin bai ci ba, ita ta yi fati da abinta don sai da ta cinye ta tas, don ma wankin haƙorin da aka yi mata ya mata cikas. Wani irin gyatsa ta yi sannan ta miƙe da ƙyar tana tura cikinta. "Wayyo cikina ne, mugun ci zai fashe," ta ce tare da wuce a ɗakinta ba tare ta ɗauki kayan da ta ci abincin da su ba. "Kai, nan ne ɗakina?" Ta zabga ihu tana faɗin haka cikin tsananin jin daɗi, gani da Daddy ya kashe mata kuɗi har da ma keken tibin ta plasma a ciki. "Wayyo duniya sabuwa, kafin na bar gidan nan zan more," ta ce tare da ƙarasa a gaban katon tibinta tana kallon kanta a ciki. "Mugu azzalimi, bari na ga bambancin da haƙorina ya samu da har yake iya cewa ba zai iya cin abinci ba in ina gurin." Magana ta katse da ta buɗe bakinta ta ga yadda yake haske da walƙiya. "Kai, wannan bakina ne ko canza mini aka yi?" Da yawa kanta tambayar tare da ƙara wangale shi kamar ƙofar gari. "Wallahi bakina ne, dama haka haƙorana suke da haske?" Ta yi wa kanta tambayar cikin zallar farin ciki tana kallon yadda suka yi hasken. "Ina ma kaka ta ne zaki leƙo duniya, ki ga yadda haƙoran jikarki suka yi haske." Duk san jikinta da ƙazantarta sai da ta yaba haƙoran, domin ta ɗauki tsawon lokaci tana ta kallon su. Har sai da ta ji jikinta ya fara rawar sanyi alamun zazzaɓi zai dawo, sannan ta haye gado ta lullaba. Don ranar sallah kam kila za ta haɗa da na safe dai. Jummalo ta yi bacci mai daɗi sosai, zazzaɓin da ke jikinta suka taimaka mata ya ƙara ɗumama jikinta ta gudun a cikin bargo ta bacci mai daɗinta. Kaftin yana shiga ɗaki ya rufe ƙofarsa cikin tsananin takaici. Ajiyar zuciya saki mai huci, a ce matarsa ta tare a gidansa amma babu amfaninta, domin har yanzu in banda wasu ƙananan ƙurji da ya gani a ƙirjin Jummalo bai ga komai ba. San baya tunanin ta fara al'ada ma, shi da ya kamata yau zai karɓi sadakinsa su kwana suna raya wannan daren, amma ya bige da wanki amaryarsa da kai ta wurin wankin baki don kawai samu ya iya cin abinci a gabanta. Anya akwai wanda aka cuta a fannin auren dole sama da shi? Baya jin ko zai ga Lubaina kabarinta na ci da wuta balbala ya fi mata, domin ta cuce shi iya cuta. Sannan ita kanta amaryar sai ya mata abin da ba za ta taɓa manta ba. Ita ma fa har da tata gudunmawar wurin tona asirinsa ba zai manta ba. Kayansa ya cire ya sanya na bacci, sannan ya kwanta tare da rungume filo a ƙirjinsa ya matse gam. Ya yi burin a ce yau matar da anti ta yi masa buri ne take cikin gidan a matsayin matarsa, take kuma jikinsa yanzu. Baya tunanin yau zai iya barin ta ma ta rantsa ko wani sakan ne, domin sai ya kashe ta da ƙaunarsa. Duk haƙurin da ya ringa yi da kauda idanunsa a Galibaina zai sauke mata nauyin da ya tara. Amma sai gashi labarin ya juye masa da mummunan ƙaddara na auren Jummalo, wacce da ya aure irinta gara ya san ba shi da auren. Juyawa ya yi tare da ɗauke wayarsa zai kashe, amma sai ya fasa ganin kiran Lubaina yana shigo mai. Anya akwai mayan da ya fita mayinta? Ya tambayi kansa tare da samun amsa da a'a, saboda ya yi tunanin abin da ya mata ba za ta ƙara gegen ko kallon hotonsa ba, barantana ta adana lambarsa har ta iya kira. Tsaki ya saki tare da kashe wayar, daidai lokacin da saƙon ban haƙuri da kalaman ƙauna suka shigo. A ranar sam ba zai iya cewa ya bacci mai daɗi ba, saboda mummunan mafarkin da ya ringa yi wai Jummalo tana ta miƙa masa yara kyawawa da su. Yana farkawa ya fara addu'ar da mutum ya yi mummunan mafarki zai yi. A gurinsa wannan mafarki da ya yi ya fi da a kira sa mummuna, saboda da Jummalo ta haifar masa yara gara ya mutu ba tare da ya haihu ba. Macen da bata san ciwon kanta ba shine za ta yi ciki har ta haifi yara. Shi baya tunanin akwai abin da zai iya kallo na jikinta har ya ce yana son haƙƙinsa a matsayinta na matarsa. Kiran sallar farko da ya ji sai ya miƙe ya shiga toilet ya ɗauro alwala tare da shimfiɗa da duma ya sallah, sannan ya zauna yana jira a kira ta asuba. Yana jin kiran sallar ya fita masallacin da ke kusa da gidansu. Bayan sallah ya tsaya har gari ya yi haske, sannan ya dawo gida ya kwanta, bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Jummalo bata tashi ba har aka kira sallar, gari ya waye tangararas. A daren jiya ta yi wani irin bacci mai daɗin gaske. Gado da sabon ɗaki har ma da sabuwar rayuwar da ta shiga suka sanya ta ji daɗin baccin. Sai da hasken rana ya fara haskaka fuskarta sannan ta miƙe tana salati ta zauna a kan gadon. Wayarta ta fara laluba kamar za ta iya kunna ta ga waɗanda suka kira ta. Ta san jiya Daddy da Anti sun sha kira. Tuna da ta ya karɓa sai hankalinta ya kwanta. Har ma take jin karɓar da ya yi ita kam ya yi mata daidai, domin da yanzu Daddy da Anti sun dame ta da kiran ta tashi ta yi sallah.
Miƙa ta babu salati tare da sauka daga kan gadon kamar wata 'yar kaciya take tafiya ta shiga bayi. Alwala ta yadda ta ga dama, sannan ta ɗauki brush ta yi. Tuna in har bata yi ba zai mayar da ita asibiti ya mata wankin haƙorin kamar yadda ya ce. Bayan ta yi sallar yadda ta ga dama, sai ta koma ta yi kwanciyarta, duk da lokacin ƙarfe 9 har da rabi. Aliyu ya samu bacci mai daɗin gaske don har sai da ya makara, duk da ya kwana da sanin yana da aikin da zai da sassafe. Kiran Kalim ya tashe shi firgigit, sai ya miƙe yana salati tare da mamakin yadda aka yi bacci mai nauyi ya danne shi. Kallon agogo ya ƙarfe 9 saura, cikin gaggawa ya faɗa bayi. Wanka ya sannan ya shirya cikin kakinsa, ya kyau matuƙar gaske domin ya fito sagaliyu gwarzo kuma zaki. Falo ya fito da jakarsa yana ƙoƙarin ɗaura agogo. "Good morning, sir." "Morning," ya amsa ba tare da ya kalle shi ba. "Sir, food is ready and the ladies come. I can't take breakfast and tell them to come in," ya ce masa tare da kallonsa. Sannan ya mayar da kansa kan wayarsa. "Okay," ya ce ya fita. Jim kaɗan ya dawo. Sai da ya ambaci matan da za su yi mata wanka sannan ya tuna da ita. Har sai kira Fita ya kira ta, amma sai ya fasa ya nufi ɗakinta. Wani irin duka ya kawo ƙofar sai da ta buɗe. Dama bata sanya ɗan makulli ba. Ta dai tura ƙofar ta kulle. "Ke!" ya daka mata tsawa da duk daɗin baccin da take sai gashi ta yi zaune tana murza idanu a tsakiyar gado. "Ke wace irin kafara ce? Ƙarfe 9 har da mintuna baki sallah ba, uban wa kike jira ya tashe ki?" "Na yi sallah mana, bacci na koma fa," ta ce masa tana murza idanunta a tunaninta zai yabe ta, amma sai zabga mata rara ce, "Ba damuwa ta bace, in kin so karki, ni kaina zan fi son mala'iku su yi miki duka a kabari don suna nan suna jiran ki a madakata." Banza ta da shi, ta kalle shi, dama bata wani sa rai da zai yabe ta ba. Ko kuma yarda ta yin. Ganin bata ce komai ba ya ja tsaki, "Tashi ki je, masu yi miki wanka sun iso." Jin abin da ya ce sai ta miƙe zumbur tana kallon sa. "Masu min wanka? Kamar wata jaririya? Ai na gaya maka babu wata 'yar iskar da za ta ƙara ganin tsiraici na. Uban me za su gani? Me kike da shi a jikinki?" Ya mata tambayar yana nuna jikin nata a wulaƙance. Tura bakin ta ta ce, "Oho, zagi na kike yi?" Ya mata tambayar da bata amsa ba. Sai ta nufi hanyar bayi don ta gaji da magana da shi. "Na gaya miki wanka za su yi ta miki ko? Har sai ranar da kika yi hankali, kika fara wanka da tsafta a gidan nan. Domin wallahi matuƙar kina gidan nan, babu ke babu rashin tsafta. Ni kuma babu wacce za ta yi min wanka." Gani ya nufi hanyar fita, sai ta ruga bayi ta kulle ƙofa. Sai dai bata ga ki ba. Ta sanya iya ƙarfinta ta danna bayan. "Sai na ga 'yar iskar da za ta shigo," ta ce tana muzurai. Aliyu falo ya same su ya ce, "Ku shiga ku yi mata da ƙarfi, tana ciki." Amsa suka yi, sannan suka shiga cikin ɗakin suna mamakin tursasa mata na wanka, domin a ganin su za ta iya yi. Shiga suka yi sannan suka tura ƙofar, suna kiciniyar su buɗe ya shigo, tare da kaiwa ƙofar duka sai ta matsa da sauri. Shiga suka yi tana ihu tana zagin su, amma ba su kula ba har suka yi mata suka gama. "Wallahi na rantse daga yau babu wanda zai ƙara ganin tsiraici na," ta ce a fili tana kuka bayan sun fice, domin ta ƙudiri aniyar za ta ringa wankan yadda za ta fita in har za su daina mata. Aliyu tunda suka shiga ciki ya riga ya fice daga gidan. A hanya zuciyarsa kuntace take, tunanin inda zai samo sabulun da zai gyara mata jiki yake yi, domin ya samu ta zama mutum ya iya cin abinci a gidansa. Dan ko da Fita ya haɗa masa abincin karyawa bai ci ba ya fice. Har ya yanke shawarar kiran Kalim ko zai tambayi budurwarsa, amma sai ya fasa domin zai zargi wani abu, inda dama yana cikin zargi ne. Anti ce ta faɗo masa, don haka kai tsaye dan na kiranta. Anti tana zaune tana ta tunanin halin da suke ciki, domin ta san Jimmalo ta fara ɗanɗana kuɗanta a hannunsa. Ganin kiran sai ta ji wani sanyi, ta ɗauka tana murmushi, "Ɗan gidana, ina ta tunanin ku. Ni ya kamata ki tunani banda wannan shashashar. Tunaninka ya fi ayya kuke. Ina lafiya ƙalau, ita kuma na bata ana mata wanka." Dariya ce ta kubce mata, duk da bai kamata ta yi dariya ba. "Kaftin, wai da gaske dama wankan da kace za ka sanya a yi mata da gaske ne?" "Ɗakin ɗauka wasa ne, anti? To har cikin zuciyata nake gaya miki, in har ina ganin ta ba zan iya kurɓar ko ruwa cikin gidana ba. Kuma na rantse miki, tun da muka je na kasa cin komai. Zan iya cin abinci ne in har na ga ta canza, babu alamun ƙazanta ko dafewa a jikinta. Jiya ban batta ba sai da na kai ta wankin haƙori." Jinjina kanta tai domin abin da ya sai mata daɗi, duk da ta san za a sha artabu da ita. Hakan na da kyau ai, taimaka mata ma kai. Saboda in har ta zama mai tsafta, ka taimaka wa rayuwarta. Sannan ita kanta za ta yi alfahari da hakan, duk da ba lalle ta kalli hakan a matsayin taimaka ba yanzu. "Ni ina ruwana, anti, har cikin zuciyata ban yi don ita ba, sai don na sama kaina mafita. Ita kanta ma za ta yi alfahari da hakan, amma don Allah ku samu fahimtar juna ta rinƙa yi da kanta. Wannan mahaukaciyar ba za ta fahimci hakan ba, sai mata shine kawai mafita."
Ko a bar ni na koya mata hankali. Shiru tai ba tare ta ce komai ba, domin ta a ganin ta ya bar ta kamar yafi. Yawwa anti, Allah so nake na siya mata man da zai canza fatar jikinta yadda ta dafe, bana son hakan. Dariya ta ce, so kake ta canza fatar ta? Ka san yin mai babu kyau? In har bai kazanta a jikinta ba za ka iya cin abinci. Ban ga amfanin sa ta yi mai ba. Ba haka fa nake nufi ba. So nake ki tambayar min man da zai dawo da kalar fatar ta. Kin san komai na ordinary and unique ne. Ko da ce Jummalo aiki take min, to dole ta gyara jikinta. Barantana wata rana Daddy zai iya kawo mini ziyara bazata ko ya turo Hajiya. Yanga akwai yiwuwar ce mu kwana ɗaki ɗaya. Ba lallai na iya amincewa ba in ina ganin jikinta wani iri. Hakan kuma zai iya tona irin zaman da muke yi. Ok, na fahimce ka. Akwai sabulun da mai da na siya mata wanda in har ta yi amfani da shi kalar ta zai dawo. Amma yarinyar nan fafur ta ƙi. Zan ƙara siya don na fara amfani da wanda na siya mata. Sai na ba da gobe a kawo maka. Bari ne mata magana. Yauwa anti, na gode. Ya furta yana son kashe wayar dan ya tura mata da kuɗi. Amma don Allah ka ringa tausaya mata, marainiya ce. Anti ta furta cikin sigar roƙo. Ta tausaya kanta dai, don wallahi ko daga sama ta faɗo in har za ta yi min rashin kunya sai na doke ta. Yana faɗin haka ya kashe wayar ya bar ta riƙe da waya tana tunani. Ganin alert da ya mata sai ta yi murmushi. Zama tai tana tunanin shawarar ya sanya ta ringa gyara zai iya taimakawa, domin a yadda ta ga fatar Jummalo da yanayin jikinta, kamar da za ta samu gyaran ba ƙaramin mace ba ce. Matsalar ta kawai rashin girman jiki, ba ta da jiki sosai sai tsawo. Amma da za ta tsaya ta kula da kanta, wataƙila Aliyu zai iya kallon ta a matsayin mace. Cikin sa'a da ta yi wa mai sabulun waya sai ta sanar mata dama za ta ba da saƙo Abuja. Don haka ta tura mata kuɗin cikin gaggawa. Ba a jima ba ta kira ta ta sanar mata da ta tura. Bayan ta tura mata lambar direba. Anti sai ta tura Aliyu tare da masa bayani. Lambar direba ya tura Peter tare da umartar sai ya karɓo saƙon. Yana ƙoƙarin karya kwana kiran Daddy ya shigo. Cikin sauri ya ɗauka yana roƙon Allah ya sa karya masa magana Jummalo. Assalamu alaikum, Daddy ya furta da ya kanga wayar. Daddy, na kwana, ya ce bayan amsa sallama. Ba zan amsa ba, domin yanzu wuyanka ya isa yanka, ka fi ƙarfin ka kira mu? Jin abin da ya ce sai hankalinsa ya tashi ya ce, Daddy, tun da lamarin nan ya faru, ko na kira fa baka ɗagawa. Shikenan, yanzu ina Safiya? Tambayar da ya masa ta ɓata masa ransa, dama ya san idan ita yake kira. Tana gida, na fita gurin aiki. Kana ango Aliyu, ba za ka bari ta saba da gidanka ba? Haushin maganar ya kama shi, sai ka ce wata amarya kirki aka kama masa? Sai ya daure ya ce, kiran gaggawa ne, ka san na kwana 2 ina Kaduna. Haka ne, to wayar ta fa na kira ta tun jiya kashe. Eh, da yake da muka dawo tana ta bacci, kuma wayar ma mota na manta da ita, ban san ta bar wayar ba, sai da na je siyo abu, sai na ga wayar kafin na dawo ta bacci da safe, kuma har yanzu baccin take. Nufin ka baka tashe ta ta yi sallah ba? Daddy ya katse shi jin yana ta gindira masa ƙarya. Kansa ya shafa ya ce, ta yi sallah ko matai? Na je mata wayar a ɗaki, ƙila dan bata iya kira ba ne. Na ta kira ka, domin na tabbata yanzu dai ta tashi. Sai ka koya mata, sannan ka tabbatar da tana yin sallah. Saboda yanzu da haƙƙin hakan yana kanka, sannan har yau ina ƙara gaya maka amanata na baka. Yawo ya haɗiye da ƙyar ya ce, to Daddy, Allah ya maka albarka. Amin. Ya amsa, zuciyarsa ta ɗan yi sanyi saboda tun da lamarin ya faru Daddy ya daina sakewa da shi. Jummalo kuwa zagi ta ta kunduma musu har da uban gayyar da suka gama mata wankan suka fice ba tare da sun kula ta ba. Dogon riga ta sanya sannan ta yi ɗauri ta kulle ɗan kwalin a goshinta. Falo ta fito ta zo ta samu Peter ya gama gyara kicin ɗin yana karyawa a ciki. Wata uwar harara ta sakar masa, a tunaninta zai yi mata irin na jiya. Amma sai ta ga ya saki dariya ya ce, "Small madam." Ya miƙe yana kallon ta. Ba tare ta kula da abin da ya ce ba, ta ƙarasa gurin kulolin da suke jere a ajiye a gurin. Buɗewa ta yi, wani irin ƙamshi ya doki hancinta. Limshe idanunta ta yi, ganin farfesun kayan ciki sai kuma soyayyar agada da kwai. Kai, gaskiya wannan mugun yana more rayuwarsa fa. Shi yasa fa gashi nan ƙatoto. Ya yi ta wani tunƙaho da faffaɗan ƙirjin da ko kyau baya masa. Ta furta har cikin zuciyarta tana jin sam tsarin jikinsa bai mata ba. Kafin na samu soja ni ma zan huta. Daddy, na gode da ka haɗa auren nan domin gaba ta kai ni gobarar titi a Jos. Ta ƙarashe maganar tare da sanya hannu ta wabci ƙaton soyayyen ƙwai ta sanya a bakinta tana taunawa tare da sakin ihu tana tsalle. Peter tsaye yana kallon ikon Allah, gana tana cin abincin ba tare ta ɗauki filet ta zuba ba. Duk da ya bata izinin cin abin da ta ga dama, amma ba zai yarda da ƙazantar da take ba. Don haka ya kalle ta ce, "If you want to eat, have some and don't eat inside cooler." Ka ga malam, wallahi ba mutunci ne da ni ba. Babu abin da ya shafe ka da rayuwata. Ta farta mishi cikin rashin kunya.
Ganin ya tsaya alamun bai fahimce ta ba, sai ta ɗauki kula ta buɗe firij ta ɗauki exotic ta fice tana faɗin, "Ni ba ni da lokacin ka, domin kai da kurma a gurina duk ɗaya kuke, tunda idan ne magana ba ji kake ba." Maganar ta tsaya sakamakon ganin ƙaton gwangwanin madara da Milo a saman kicin ɗin da ta yi. Kai, dama akwai waɗannan abin? Da yawa kanta tambayar tare da dawowa ta ajiye abincin. Saboda zaman da ta yi a gidan anti, ta koyi shan madara sosai da Milo, domin anti tana son ti, ko abinci ta ci sai ta kora da shi wani lokacin. Da ta je gidan antin ta saba siyan Milo da madara na awo ta ajiye. Wani lokacin kafin ta ci komai shi take sha, tunda ta je gidan anti duk za ta sha tare suke sha. Ganin tana so sosai har sai da ta ƙaro musu. A ranar da za su tafi ta haɗa mata madara da Milo a leda ta shanye sauran. Ganinsa sai ta sanya a ranar banza ta samu. Kujerar da Fita yake zama ta ja ta haye sama, da ya zuru yana kallon ta, gashi bashi da bakin magana, tunda mai gidan da kansa ya ce bar ta ta ci abin da take so. Sako da su ƙasa ta yi ta canza musu gurin yadda in za ta sha ba sai ta wahalar da kanta gurin ɗaukowa ba. Katon kofi biyu ta samu ta zuba ruwan zafi kaɗan a ɗaya, sannan ɗayan ta zuba madara da Milo, sai suga, ta juya su ta ɗauki filet ta sanya a gadar da ƙwai, ta fice kicin ɗin tana watsa a Fita harara. Don masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan labari mai nishaɗantarwa da farantawa. Masu sauraro, muna godiya. Bisalam.